Wasu daga cikin mahajjatan Najeriya da suka isa ƙasa mai tsarki sun koka kan rashin ingancin abinci da hukumar alhazai ta ƙasa ke ba su. Duk da ƙarin kuɗin da aka yi musu da kuma tallafin naira biliyan 60 fasalin da ke cewa gwamnatin tarayya ta bayar. Da dama daga cikin mahajjatan sun biya abin da ya kama daga naira miliyan 6 zuwa naira miliyan 8 a matsayin kuɗinsu na aikin hajji. Wani daga cikin mahajjatan da ya koka a shafin sada zumunta mai suna Baba Gana da Gima ya bayyana cewa hukumar NAHCON na ba su koko da ƙosai, abin da ya sa ya ce na neman jefa mahajjatan cikin wani mawuyacin hali wajen samun damar gabatar da ibadunsu. Ya kuma bayyana damuwa akan gazawar hukumar wajen baiwa mahajjata dala Amurka 300 daga cikin 500 ɗin da ake yi alkawarin za a ba su da zarar sun isa ƙasa mai tsarki. Wanda a cewar sa da an ba su kuɗin da watakila sun samu damar sayan abin da za su ci. Wannan dai ba shine karon farko ba da mahajjatan Najeriya ke koka akan abincin da ake raba musu yayin gudanar da ibadar aikin hajjin.